Ce. Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ke Mero, wai me kike shirin yi ne? Ina za ki je?
Gida zan tafi.
Akan wani dalili?
Akan ka saki Hajiya. In ko ka ga na zauna a gidan to dawowa da Hajiya kai.
Amma Mero, kin san me kike yi kuwa?
Na san me nake yi, Alhaji, kuma abin da nake yi ka san shine daidai.
Kin ga saurare ni. Ta bawa sharri take nufin ki da shi. Ta so ta raba ki da mijinki kuma ta ɓata sunanki a idon duniya.
Ai na yafe mata. Tunda dai Allah ya wanke ni a idon duniya kuma asirinta ya tono.
Amma duk da haka kike so ki ci gaba da zama da ita?
Alhaji, ina son ka ne tsakanin da Allah. Kuma ina son yaron ka su rayu cikin farin ciki. Ina son gidan nan ne ya kasance tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Yanzu tsakanin da Allah Alhaji, dan Hajiya ta bar gidan nan in kasance ina shewa ina jin daɗi kenan? Me riba ta to a ciki?
Zan zauna ne a cikin gidanka, zan rayu da 'ya'yanka. Kuma har abada abin da za su dinga kallo na da shi kenan. Alhaji, na tabbatar inda dawowa da Hajiya a cikin gidan nan zai zame maka illa. Kai ma ka san ni ba zan matsa maka cewa in baka shawaran ka dawo da Hajiya ba.
Mero?
Na'am Alhaji.
Dawowar Hajiya gidan nan ko bai zama illa gare ni ba, ina tsoron zai zama illa a gare ki.
Alhaji, ka daina faɗan irin wannan abun. Ka faɗi alkhairi kawai, me yasa kake mana baki?
Na riga na faɗa miki, kada wata rana ki zo kina da na sani.
Alhaji, addu'a kawai za ka yi mana. To ba ma wannan ba, yaushe Hajiyan za ta dawo?
Ba yanzu ba.
Au? Au? Haka ne.
Bilki?
Na'am yaya.
Duk wannan matsalar da kika shiga ni na ja miki, ki yi haƙuri, kin ji?
Ni kuma gani nake kamar ni na sa ki a cikin wannan matsalan saboda ni na shirya komai.
Ai ni na buƙaci ki taimake ni. Alhaji ya sake ni. Saboda Mero. Husna ta guje ni. Labila ta koma wajenta. Ahmed ya shiga kokwanton ci gaba da hulɗa da mu. Bilki, ya makoman aurenki yake ke da baban Laila?
Yaya, ba zai sake ni ba.
Me hujja?
Saboda yana so na, kuma na mishi ɗaurin da ba zai taɓa kuncewa ba.
Ɗauri ɗaya muka yi masu shi da Alhaji. Kuma gashi Alhaji ya kubce. To me hujjarki na cewa shi ma ba zai iya kubcewa ba?
Baban Laila ba ruwan shi da boka ko malam. Bai san komai ba banda harkan asibiti. Duk damuwan da zai shiga shi yana ganin shi maganin shi allura ne kawai da ƙwayoyi. Da zaran ya shiga matsala su suke mishi magani. Yanzu haka in damuwa ta dame shi bai wuce ya sha maganin bacci ko ƙwayan sauke hawan jini ba. Da zaran kuma na kai mishi abinci, na fesa turare na lallashe shi, da zaran dai muddin na binne ya taka, shi kenan damuwa ta kau.
Bilki, ni fa na sare da wannan lamarin. Idan har za a fitar da ni daga gidana, babu wata mace da ba za a iya fitar da ita ba.
Ai ba sarewa yaya. Kuma yanzu ne za mu ɗaura ɗamarar yaƙi da ita. Ba ƙoƙarin fitar da ita za mu yi daga cikin gidan ba. Za mu nisanta ta ne kawai da cikin gidan. In ta kama mata wuce lahira, ta wuce kawai saboda wallahi hukuncinta ya cancanci haka. Amin wa alaikum salam. Na'am.
Dadi ya dawo, yana son gani.
Shikenan ina zuwa.
To fa, Bilki.
Yaya, kar ki samu damuwa in dai baban Laila ne ban da matsala da shi. Bari in je in zo.
Nabila, jiya mun yi magana da shi, kuma ya amince akan cewa zai dawo da Hajiya. Amma idan har Allah ya nufa Hajiya ta dawo cikin gidan nan, dole ne mu tsara yadda za mu ci gaba da zama lafiya a cikin gidan nan.
Allah Umma Mero? Gaskiya ke alkhairi ce Umma Mero zuwanki gidan nan.
Nabila kenan. Zuwa na gidanku ba alkhairi ba ne. Domin sai da na shigo cikin gidan nan ne matsalolin da suke faruwa suke faruwa.
Umma Mairo ba zuwanki ba ne ba, daman can gidan nan yana ɗauke da wannan matsalolin kala-kala. Ba zuwanki ba ne ba. Kin ga Abu Humaira? Ko da baki zo ba dole sai an yi mishi wannan wulaƙancin. Saboda Umma Mero ba sa son shi.
Zan fara zuwa gidansu neman shi. Saboda wayarsa a buɗe yake, mutane sai kira na suke su ji wani hali yake ciki. Gashi ni ma ban san halin da yake ciki ba. Wannan dalilin ya sa wayar shi na rufe ta.
Nabila, ba ke kaɗai ya kamata a ce kin je gidansu ba.
Na'am.
Da ni da Alhaji da ke ya kamata a ce mun je gidan. Kuma idan muka je gidan, za mu yi bidiyo tare domin mu watsa mutanen duniya su gane cewa bayi da laifi. Kuma insha Allahu za mu wanke shi kuma za mu ƙara mai martaba a idon mutanen duniya.
To, Allah ya sa.
Amin.
A yanzu ji nake duk duniya ba wacce nake so kamar ta. Daman tun zamanmu da ita umarninku nake jira mu ji yaya za a yi in sake ta ne ko in bar ta. To amma kuma yanzu santa ya shiga zuciyata ta yadda ba zan iya sake ta ba.
To bari in faɗa maka Alhaji. Kaga wannan yarinyar? Muddin aka ce ka rabu da ita, to ka shiga masifa da bala'i. Domin wannan yarinyar ita ce arzikinka. Duk abin da ka mallaka da duk abin da kake ganin kana da shi to ita ce. Da zarar ta tafi, to ta tafi da wannan arzikin. Shi yasa muke faɗa muku kullum.
Na ji wannan duka ɗan tsito. Na sani.
To yanzu me ke tafa da kai?
Na saki uwar gidan.
To abu yayi daɗi kenan. Dama in dai aka ce an sami irin wannan saki, to mu shaidanu daɗi muke ji.
To, boka, menene wannan abin da ka ce ba a so?
Saki mana. Ko baka san Allah ya halatta shi ba, amma kuma idan aka yi shi baya so. Alhaji kenan. Ai Alhaji yanda muka sallama, kuma dole haka za ku sallama.
To, ɗan tsito, ai ba wannan ba, domin abin da Allah ya hana wanda muke yin su ai suna da yawa.
To, me kake nufi? Kana tsammanin ni zan taka tiran tiran in shige wuta da kafata, kai kuma a ce ba kai ne kake bi na a baya ba? Ai kafa ta kafar ka Alhaji, tare za mu shiga wutar nan da kai. Ɗan wuta ne kai.
Ikon Allah. Yanzu dai Mairo tana so ta bawa ta dawo gidan. Ni kuma gaskiya ɗan tsito ba na son abin da zai tayarwa da Mairo hankali. So nake ka duba min ka gani dawowan ta bawa gidana akwai alheri ko babu. In babu alheri in ƙara wance kali da ita.
Alkhairi fa kace. Alkhairi fa. To babu alkhairi a zamansu wa'annan matan. Kuma ina ƙara jajjada maka har abada babu alkhairi a zamansu.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata, a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci, don mun takaita muku wahala, fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan, muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Al'ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta inda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926.
Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna da muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Kaya sai amala jaki ku aza masa gangami.
Al'ansar Furnitures, gidan kayan ɗaki har kicin. Interior decoration na zallar kayan zamani.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wannan cibiya tana albishir ga jama'ar garin Agadas masu albarka cewa ni Ibrahim Suleiman da kaina tare da tawagata za mu zo birnin Agadas domin ba da taimako na magungunan gargajiya a tsarin musulunci. Saboda haka jama'ar garin Agadas, maza da mata, yara da manya, a yi ƙoƙari a halicci wannan taro na gangami da zan yi domin ba da taimakon magunguna. Saboda haka duk wanda ke fama da wata matsala ko wata larura ko wata jinya ko mai daɗewarta, kai tsaye yana iya zuwa ya tozali da ni ranar 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, wato 23 Disamba. In Allah ya yarda zan yi aiki tsawon sati ɗaya a nan ofishinmu da ke nan bayan Rimbo, daidai Rezo, kusa da masu sai da kayan mota. A nan za a yi wannan aiki. Saboda haka jama'a yi ƙoƙari a ribaci wannan zuwa nawa, saboda zuwa ne da ya sha bamban da sauran aikin da ake gudanarwa a cikin ofis na yau da kullum. Ranar 23 ga wannan wata, masu fama da matsala na jinnu, hawan jini, ciwon suga, matsala na sihiri ko wace irin larura, kana iya zuwa ka same ni in Allah ya yarda.
Annur Islamic Medicine Center muna da ingantattun kayan aiki na zamani domin kula da lafiyarku.
Jama'ar da suke tambaya akan maganin da ke magance matsalar istimna'i wanda cibiyar Annur ta samar shine wannan, wanda muke kiran shi masturbation cleanser kit, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta kankancewar gaba ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa ko kuma rashin kuzari da mutum ke samu sakamakon wasa da al'aura ko kuma biyan buƙata. Wannan magani mallakin cibiyar Annur ne ita kaɗai. Saboda haka duk wanda zaka karɓa, ka tabbatar daga hannun jami'anmu na gari ka karɓa insha Allah. Jama'ar garin Agadas, muna nan muna dakon wannan rana, sai kun zo. A yi ƙoƙari a zo a sadu da ingantattun magunguna akan kowace irin matsala da yardar Allah subhanahu wataala.
Na ga Hajiya ta bawa sannan da Ahmad dukansu suna nan gidan.
To ina kake son su je? Duk duniya ba su da gidan da ya wuce nan, kamar yadda ni ma ban da gidan da ya wuce gidanta.
Kamar baki damu da abin da kuka yi ba. You don't even give a damn. Ko kaɗan ban ga nadama a fuskarki ba.
Ni gaskiya dakta ka daina min tsaki da tsawa. Duk duniya ba wanda baya kuskure. In ka ga har ba za ka iya yafe min ba, kawai kai hukunta ni. Amma maganar tsaki da tsawon nan ka san ba abin da na tsana irin shi.
Kin san irin faɗi tashin da na yi a police station kuwa, kin san nawa na kashe?
Kuma nawa ka kashe a inda a kana ni ban ga wani kuskure ba a ciki.
Shikenan, za ku je police station gobe, akwai rubutu da za a yi. Daga nan kuma za a miƙa ku kotu. Amma zan yi iya yi na in ga cewa an kashe maganar. Sai dai waɗanda aka yi wa laifin dole sai sun yafe.
Yanzu ba yadda za a kashe maganar dole sai an je kotu?
Ƙwarai kuwa.
Cap ijin. Ai ko ina ga zai yi wahala su yafe laifin da aka musu.
Ya mallim. Ya mallim. Ashe za mu sake ganin ka?
To dole za ku sake gani na ai, amma ni da kaina ban sa ran a nan kusa ba. Ya umma ta kuwa?
Umma tana lafiya, amma sai dai tana cikin damuwa sosai. Don ko ɗazuma sai da na siyo mata magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine kuskuren da na yi da in na tuna hankali na yake tashi. Saboda lokacin da abin nan ya faru ban yi wani lissafi ba, kawai na tafi.
Duk da dai da amincewarta da yardarta na tafi. Amma ina jin zafin abin in na tuna a wani hali take ciki, wannan ya sa na dawo koma me za a ce a ce.
Tabbas mun yi farin ciki da ganinka. Kuma insha Allahu za mu tsare ka. Da ikon Ubangiji yadda babu wani azzalumi da ya isa ya cutar da kai insha Allahu. Dan Allah kar ka ƙara zuwa ko ina.
Na gode Nuraini.
Ai an san sharri akai ma. Domin kuwa kowa ya shaida. Kuma ko bayan tafiyanka sai da Nabila ta zo tare da mahaifinta.
Sun zo nema na ne? Allahu Akbar.
Allahumma salli ala Muhammadin adana ma fi ilmin lahi salatan da'imatan bidawami mulkin lahi. Allah na gode maka, Allah na gode maka, alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matil Islam.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk lokacin da bawansa ya sami bushara ta farin ciki, ya masa sujjada ya gode masa. Allah na gode maka da ka bayyana gaskiya.
To, yaya haka?
Me ya faru?
Gani ne ka zube yara a kan gado, kuma bayan ka san nan ba makwancinsu ba ne.
Tun ma makwancinsu ba ne, ba gidan babansu ba ne ba. Gidan ma kuma babansu ne siya. Me a ciki to da sun kwanta?
Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Sai da safe.
Ki zo ki da mutane da nisa.
Abba, fitsari zan yi.
Fitsari. To ka tashi ka shiga wani ɗaki ka je ka yi mana. Ko ni zan kai ka je ka yi fitsarin. Ɗura muku ashir da ke har uwar taka.
Cikar uba. Barka da zuwa.
Kana ji ko?
Barka da zuwa.
Gobe da safe kafin ka tafi.
Eh.
Tsalha yana zuwa zai karɓe ka, ka ce ina son ganin shi.
To.
Kar ka tafi har sai ka isar da saƙon. Ka ji ni ko?
To zan gaya ma insha Allah. Ta. Alhaji kwana biyun nan baya ji baya gani. Ko yaushe a cikin ɓacin rai yake. Wallahi sa aka ce wallahi talauci rahama ne wallahi. Ka gani yanzu ba wanda ya dame ni, ba wanda na dama, ba wanda ya damu da ni. Wataƙila ma ba wanda ya san da ni. Hankali na a kwance. Jakar uba. Lallai Tsalha gobe da safe nake jin wannan bataliyar rikicin a kansa zai dira. Wallahi. Kai kafa ko ya laɗe yana ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya da tagumi Mero?
Alhaji, kun dawo ne?
In dawo wallahi.
Ina take?
Wace?
Ina Hajiya?
Ni ban je gidansu ba, kuma ba zan je ba.
Haba Alhaji, bayan mun gama magana da kai cewa za ka je?
To ya muka yi?
Alhaji, wa ya gaya maka cewa dawowan Hajiya gidan nan ba alkhairi ba ne? Ai sanin gaibu sai Allah.
Mero, zan gaya miki magana, ki saurare ni kuma ki amfani da ita. Dawowar ta bawa gidan nan ba fa alkhairi ba ne a gare ki. Tunda Allah ya sa ta fita, kuma ba ke ce sanadi ba, ki dawo ki nutsu, ki gode wa Allah, ki zauna ki riƙe gidanki. Shawara ta kenan gare ki.
Alhaji, abin da zai faru tsakanina da Hajiya idan ta dawo gidan nan ai gaibu ne. Kuma babu wanda ya san haka sai Allah.
Amma akwai ilmin da Allah yake ilmantar da bayinsa. Kin san haka? Mero, ni dai na gaya miki gaskiya, ba zan je bikonta ba.
Na'am. To shikenan Alhaji, na yadda. Amma ina so ka lamunce min cewa ni in je in yi bikonta ta dawo gidan nan.
Ke ki je bikonta bawa?
Eh.
To, Allah ya bada sa'a.
Amin.
Tun ranar da ka bar gidan nan nake ta addu'a. Na ce tafiyanka nan in alkhairi ne Allah ka tabbatar mana. Idan babu alheri Allah ya dawo min da kai gida da gaggawa.
Na gode Umma. Dama nan bayan gari na je, Allah ya haɗa ni da wani malami mai almajiri. Shi ya zaunar da ni yake bani shawarar lallai in dawo domin watakila ganina za ki samu sauƙi da raɗaɗin abin da ya faru. Ya kuma ce min ko da ko mutane za su ci gaba da hantarata da zagina, in zo ki ganni domin zuciyarki ta samu sanyi.
Babu mai hattaranka ko zaginka. Allah a kowane lokaci yana bayan mai gaskiya.
Kuma ya zan yi da maganar Nabila da iyayenta? Ni dai ba wata shawara da zan sake yankewa ba tare da kin ce wani abu ba.
Abu Umaira, wani hali kake ganin Nabila take ciki yanzun nan?
Gaskiya Umma, Nabila tana cikin mawuyacin hali, watakila fiye da halin da na shiga.
Bai kamata ka hukunta ta da laifin da ba ita ta aikata ba. Kuma ko da ita ta aikata, na san za ka iya yafe mata domin kai mai yafiya ne.
Gaskiya ne Umma, ni ba wani mutum da na taɓa riƙewa a cikin raina. Duk abin da ya faru da ni ina ɗauka ƙaddara ne, kuma Allah yana son bawansa mai yawan yafiya, shi sa ban taɓa riƙe kowa a cikin raina ba. Allah ya yafe mana.
Masha Allah, ka nemi Nabila sannan ka gaya mata kana cikin ƙoshin lafiya. Sannan ku yi ma juna fatan alheri. Ko da tafiyanku ba za ta ci gaba ba. Kan wani ya kasance da zillimi da tunanin hakkin ɗan uwa a zuciyarsa.
Na'am Umma, insha Allahu zan yi.
Assalamu alaikum Abu Umaira.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am Habibti.
Abu Umaira, dan Allah dan Annabi ka yafe mana. Dan Allah Abu Umaira ka yafe mana.
Habibti, baki mun komai ba. Kuma ni na yafe wa kowa don bana buƙatar Allah ya tsaida ni ya mana hisabi da wani. Na yafe musu, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na yafe musu, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Burina Allah ya saka min da ladar ɗimbin yafiya.
Dan Allah Abu Umaira za ka zo yanzu?
Ya'ani yanzu yanzu ai sai Allah. Dare yayi yanzu ƙarfe 11 dare. Allah dai tashe mu lafiya.
To za ka zo gobe?
To, Allah dai kai mu gobe. Nabila, ba zan iya zuwa ba. Na buga miki ne domin in ji lafiyarki, in tabbatar miki ni ina cikin ƙoshin lafiya, kuma na yafe wa kowa. Na yafe wa kowa.
Shikenan, tunda ba za ka zo ba, mu za mu zo gobe.
Ke da wa?
Habu Umaira, Abba ne yake son ganin ka.
A'a, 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 dan Allah ku bari ba sai kun zo ba. Ni na yafe wa kowa. Ku bari ba sai kun zo ba. To ya zan yi in Abba ne yake son gani na ba yadda zan yi. Amma dai idan akan ku zo ku nemi yafiya a wajena ne, ni na yafe. Allah ya yafe mana.
Alhamdulillah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka yi mana da kuma nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da taimakon maganin gargajiya akan larurorin al'umma. Albishir ga al'ummar duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima ta ware wani gidauniya ta musamman domin ba wa al'umma masu ƙananan ƙarfi taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani a duk inda kake a faɗin duniya. Alhikima ta fitar da wannan tsari ne akan dandalinta na YouTube channel mai suna Alhikima TV. Mun ɗora sanarwarmu akan wannan shafin, kuma muna sanar da al'umma ga masu buƙatar neman tallafi ko taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani wanda suke so a taimaka musu kyauta fi sabilillahi, za su je dandalinmu mai suna Alhikima TV, za su ga sanarwar da muka ɗaura. Idan suka ɗauki wannan sanarwar, za su ga yadda tsare-tsarenmu yake da ƙa'idojinmu suke na karɓar wannan tallafin. Idan ka cike wannan ƙa'ida, to da izinin Ubangiji za mu tantance waɗanda suka kamata mu ba wa taimako daga cikin wanda suka buƙaci taimako a wurinmu. Za mu kuma sanar da su ne ranar Lahadi 1 ga watan 1 na sabuwar shekara cewa ga waɗanda suka cancanci mu ba wa taimako a wannan lokacin, la'alla kuɗi ne ko kuma abinci ko magani. Amma ƙa'idojin da za a bi wajen cike wannan ƙa'idar yana kan YouTube channel na Alhikima TV. Haka zalika ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa zan zo cikin garin Jimeta insha Allahu ranar 22 ga watan 12, zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 25 ga watan 12. Ina kuma sanar da al'ummar garin Mubi zan zo cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na tsawon kwana 6 a cikin garin Mubi. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan manufofinmu na alkhairi, kuma duk wanda yake so mu bashi kyauta ta wannan gidauniya ta Alhikima ya tafi YouTube channel mai suna Alhikima TV ya duba sanarwar mu, zai ga ka'idojin da zai cika don mu taimaka masa. Kowaye kuma yana iya dacewa da wannan kyauta da wannan gidauniya ta maƙudan kuɗaɗe daga Alhikima insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Idan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tamkar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin Wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adanki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan ƙuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Za ku same ni ni da kaina a jihar Sokoto a sabon ofis ɗina, Anguwar Rogo Police Station, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
Umma Mairo wallahi ya dawo.
Kar ki gaya min wannan maganan, yaushe ya dawo?
Wallahi ya dawo, ya kira ni jiya da daddare.
To ya kuka da shi?
Ai na faɗa miki ba zai riƙe kowa a zuciyar shi ba. Ya yafiye wa kowa.
Alhamdulillah. Kin ga yanzu sai mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Ban gane a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ba.
Eh mana. Kin ga yanzu dole ne in ce miki ai mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kin ga dama ina so in gaya miki cewa Alhaji ya lamunce mu je mu dawo da Hajiya.
Abba ne ya amince miki?
Eh mana. Jiya da daddare ne muka yi magana da shi, kuma ya yarda akan cewa yau mu je mu dawo da ita. To yanzu abin da za a yi, ki tashi yanzu ki je ki shirya don za mu je mu yi aikin Allah. Ni da ke za mu je mu yi bikon Hajiya. Idan ya so idan mun dawo, ni da Alhaji sai mu je wurin Abu Humaira ko?
A'a Umma Mairo, ki bari sai bayan ɗaurin aure.
Ban gane a ƙyale Hajiya ba. Kin san me yake faɗi kuwa? Hajiya fa ita ta haife ki. Bai kamata a ce kina faɗan irin wa'annan maganganun ba.
Umma Mairo, Umma ta ce na san halinta, ki ƙyale ta kawai.
Duk da kin san halinta, komai lalacewarta da ita ta haife ki. Don haka ki tashi ki je ki shirya ki zo mu wuce.
To.
Yau da gobe sai dai Allah rabba. Kishiyata, komai na duniya ya yi mini zafi.
Yawwa, baby na, kin ga kin kyau ko? Sosai. Saura kai.
Wai ina za ku je ku ne? Na ga sai wani shiri kuke ta kuna ta shirye-shirye.
Na ruwanki da inda za mu je. Babu ruwanki da inda za mu je. Ƙyale mu kawai.
Wannan matsala duk dai uwar ce ta ja musu.
Eh. Kamar yadda ta sani din sakin uwarki ba.
Kaga, kafa ka nemi faɗa yin maganganu.
Na gaya miki.
Ke kina da bakin da ake gaya mutum bakan magana, amma baki da kunnen da ake ɗauka ko? To na gaya miki. Wace ce ki da ba a gaya miki ba?
Ai ni ba kai na faɗa magana ba.
Eh, ba ni kika faɗa magana ba, amma mai rai da ƴaƴana kika gaya magana, ni kuma na rama su. Sai ai me kuma?
Wallahi kana sa ina ƙara tsanan wa'annan yaran a cikin raina.
Okay. Ƴaƴan nawa kika tsana? Su kika tsana ko? Ni za ki gaya wannan magana kin tsane su?
Ni kamara?
Na mare ki. Za ki rama ne? Kar ki ɗauka ina ƙyale ki ne, ba zan iya ɗaukan mataki akan ki ba. Kawai ina gudun bakin mutane ne. Kada a je a ce na yi jifan gafiyar ɗaidu. Na saki Mairo kuma sannan ke ma na zo na sake ki. Idan da ba don haka ba, wallahi da kin ga matakin da ɗauka akan ki. Kuma abin da nake so ki sani shine yanzu, ke ɗin da ke cikin gidana yanzu kwata-kwata ba kya gabana.
To wallahi ka sa a ranka ba za ka sake ɗaga hannu kamare ni ba.
Aikin banza, aikin wofi kawai. Ga ya isa haka nan. Shirya za mu tafi mu je mu kai ku gurin mamanku, kun ji ko? Sa takalminki. Kai na naka takalma. Je ka ɗauko.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Mero?
Na'am yaya Hanne.
Unguwa za ku ne?
Eh, unguwa za mu je. Yaya Hanne, lafiya kika zo ba zato ba tsammani, ko waya babu?
Mero? Yanzu shikenan dan zan zo gidanki sai na kira ki na gaya miki? Yanzu shikenan ban isa in yi abin da na ga dama da ke ba, in kamo hanya in taho gidanki sai na kira ki na ce miki ga nan zan zo a matsayina na yaya Hanne?
Nabila.
Yawwa.
Nabila, shiga mota ki jira ni minti 2 ina zuwa.
To Umma Mairo.
Wai da ita za ku je unguwan ne?
Da ita za mu je.
Kamar tana harara.
Zo mu je yaya Hanne, dan Allah zo mu je mu yi magana.
Ba ni a hankali mana. A'a, ki dinga ja na haka. Yanzu Mero, ba za ki kula da abin da ake nuna miki ba. Yanzu wannan yarinya da kika sata ta sata a gaba, da ita za ki tafi unguwa, ina za ku je? Ta neman sanin da zuwa, ta neman wani gani gani haka. Harara ta fita ke Mero, kina kallon yarinyar nan amma ki hankalinki kwance.
Yaya Hanne, ba fara ranki take yi ba. Haka fa kallon ta yake.
To shikenan, ai ba za ki ga laifinsu ba. Sun dama ki a koko sun shanye. Yanzu kin san abin da ya kawo ni, kwantar da hankali. Ganin na shiri nake ta kanas. Suleja zan je.
Suleja kuma yaya Hanne? Me za ki je yi Suleja?
Ai mu nan da kike ji da gani, ai ban fara don mu bari ba. Wato idan muka fara sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi, ma'ana sai na ga ƙul'uwar daka. Ina gaya miki wani shu'umin malami ne aka bani labarinsa a Suleja, wai shi mai ƙyaƙyas. Ai in gaya miki an ce aikinsa kamar yankan wuƙa yadda kika san gamo da kasawa. Shine na ce bari in zo in same ki idan kina da buƙata ki ba da saƙo.
Gaskiya yaya Hanne, ni ba ni da wani saƙo. Ni yanzu ma nan da kika gani ko bikon uwar gidana zan je yi. Ba ta nan.
Allah ba a cewa uwar gida. Kishiya menene? Zaman kanta take zaman kanki, duk miji ne ya aje ku sai ta zama uwar gidanki a ina me take miki? Me kike so ki gaya min? An sake ta kenan.
A'a, ba sakin ta yi ba. Yaji ta yi, tana gidan yar uwarta. Shine nake ƙoƙari in je in dawo da ita.
Inna lillahi wala haula wala quwwata. Mero, ki bari in mutu ki binne ni, kar ki binne ni da rai na tsakaninki da Allah. Kishiyar ta tafi shine zaki je ki dawo da ita saboda shashasha ce ke baki san inda kanki yake miki ciwo ba. Wai ke wace irin sakarai ce?
Haba yayi Hanne. To ai hakan da na biyo hanyar nan da na biyo yaya Hanne shine zai sa in zama mai faɗa aji a cikin wannan gidan. Yanzu yaya Hanne, ki duba ki ga yadda na kai wannan matsayin a ce kishiyata ta yi yaji ni in je a matsayina in je in dawo da ita. Kin ko ga ai ta faɗi babu nauyi. Yaya Hanne, kin ga wannan hanyar da na ɗauko? Ko a wurin Allah ina da lada. Kuma ni buri na in haɗa kawunan 'yan gidan nan kansu ya haɗu wuri ɗaya. Yaya Hanne, in samu in tsira da mutunci na duniya da lahira.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mai karatu na gaba. Mu je zuwa mana, ina sauraron ki.
Ki mutu lahira ki aljanna. Yanzu shikenan, tunda muka taso muke zuwa islamiyya Mero, ban san wannan abun ba sai yanzu zaki karanta min shi. Bi sabilillah kina yi min adalci, in dinga nuna miki kina kin buɗe ido ki kalla, in dinga baki kina kin karɓe. Ke har yanzu na fuskanci yarinya ce ke karama, kwata kwata baki san inda kanki yake miki ciwo ba Mero.
Wallahi yaya Hanne, duk abin da nake yi ina sane. Ina sane fa yaya Hanne.
Wasu marayu ne, wasu kuma marasa ƙarfi ne. Shin ko ka san me ya mayar da su haka? Mutane da dama suna shiga kuncin rayuwa saboda zalunci. Kai hatta kisan kai ma da kake gani, shi ma zalunci ne.
Ke ba hukuma bace, sannan kuma ke ba kotu bace. Saboda haka baki da izinin da zaki rinka hukunta mutane kai tsaye.
Duk faɗin garin nan babu wanda ya isa ya dakatar da ni idan ina yanke hukunci.
Na fi ƙarfinki.
Wannan abin da ya shafe ka ne.
The drone is Shackle. The title is Mando.
Da baki ɗaya mu nake so mu dawo. Kada ki bari wani abu ya faru da ke a can.
Wane ne yake bibiya ta?
Me ya kawo ka nan?
Saboda ina da ikon zuwa ko ina.
Me alakar wannan da wancan?
Menene abin da ya kawo ku?
Kada kuma yadda mu wawaye mana.
Ko ba ku san kanku ba.
Idan ka ƙara magana sai na fasa maka kai.
Zan ƙara muku akan abin da na baku.
Wane ne ya sa ka aikata wannan ɗanyen aikin?
Ba na son ya wuce yau bai mutu ba.
Wane ne shi?
Zan gano kowa ya shi.
It's a long way to take the adventure forward. Now the advance to be real.
Babu abin da zan fasa.
Kamar yadda mu ma ba abin da za mu fasa.
Yanzu ba lokacin yin faɗa ba ne. Ya kamata ku bari mu yi abin da zai amfane mu mana.
Ya isa ka iya bakinka.
Bindigarki ba za ta taɓa bani tsoro ba.
Ba ni ji nake fa kamar wani abu zai faru.
Ni ma kaina ina jin wani iri a jikina.
Menene yake faruwa ne haka?
Hankalina ya gaza kwanciya.
Hakan me yake nufi?
Ba ma so mu ga ana zalunci.
Kuna kashe duk wani azzalumi kenan?
Dolen ka ne ka gaya min inda ka je ka kwana jiya.
Wallahi malam Musaffa muka je.
To wallahi a uku sai nema ɗaya dole ko dai in tsine maka albarka. Ban fahimce ka ba. Babu wata matsala.
Sirbato Film Production now bounce back again with the new saga.
Da za a yi mai nasara akan shi.
Da ido na na gan shi a wajen.
Tun ɗazu muke nan ba abin da na gani. Ka taɓa ganin wanda ya lalata min shiri na?
Ki shiga hankalinki.
Kashe shi akai.
Executive producer Lawal Ahmad, producer Haidar SK, screenplay and assistant director Chelsea.
Turo za kai suka sha Alhaji.
Rayuwar mu tana cikin matsala.
An kasa gano mai laifin.
Za a gano wanda yake da sa hannu a cikin wannan abin.
Ba za ki iya gane shi ba.
And directed by Amin Arahus 747, the director with a new idea.
Lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aika.
Ya kamata ka sanar da
mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwa.
Ku ji da kanku.
Menene ribar ka?
Za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba.
Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa.
Kai Kamis! Jafar!
Jafar! Subscribe on our YouTube channel, Jafar Hausa TV. This movie will come to your way on every Saturday, 8 p.m.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babbar reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi.
Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma bamu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma baku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobi Street, kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.